Shege ka fasa, shege ka fasa ɗan halar sai yanka. Zarata 'yan gwagwarmaya na neman 'yancin Hausa a hokum. Gafaranku dai sallama irin ta 'ya'yan Hausawa. Na fito ne a wannan rana ta 14 ga watan 6 shekara ta 2025, kuma sunana Kilthum Alimbaji Tami, wacce ba ta faɗa da Bahaushe, amma Bafulatani wai in an taɓo ni sai an ji ni. Ka ji mai faɗa da hujja da dalili. Ka ji wacce ba ta yin haɗe-haɗe don ta ɓata sunan miƙiya, sai dai ta kafa musu hujjoji. Abba Halliru, haba ɗan uwan Bello Matawalle. Khalid Salis, haba ɗan ta'addan social, ɗan ta'adda na makamai, da kuma wani la'antacce Ali Omar ɗan cire. Haba 'ya'yan ta'adda, kuma Sudan kuka koma da ta'addancin. Wannan da kuke gani A, wannan harafin nan na A, to akwai a bayan A ɗin nan akwai wani ɗan ta'adda Bafulatani wanda ya ɗauki makami har ike ce zai sa wa Azazzagi wai bam a wandansa. Wanda zai saka bam ai ba faɗa ike ba, zuwa ike iske sakawa. To ba wannan ne ba zancen, wai ni ake so a tsorata a hana ni magana. Sai kuma bayan ya gama shashancinsa sai wai ikama sunana. To ai da fuskarsa zai fito da ita, ya fito da fuskarsa ya yi wannan abun, ba a rufe fuskarsa ba. Ko ba haka ba? Kuma kai Abba Halliru, ba a samu wannan a kowanne shafi ba sai a shafinka, kuma kai wa 'yan uwanka Fulani mikiyana manshin. Don Allah ku saukar min da manshin ɗin nan da Abba Halliru ya yi wa suwa suwa iwa manshin. Kun ga waɗanda iwa manshin? Waɗannan duka Fulani ne. Abdallah Abdallah ɗan ta'adda, zancen addini bai ciwu ba. Haba ƙungiyar Miyetti Allah, haba Abubakar Gumi, haba Mansur Sokoto, haba Rabi'u Musa Kwankwaso. Kai, ba za ku iya da Allin Bajita mu mai faɗa da hujjoji ce fa. Wannan ɗan ta'adda ya fito da wani abu a hannunsa, kuma daga ƙarshe wai sai ice wai Kaltum Allin Bajitami. To mai ikawo Kaltum? Mai ikawo wani abun fashewa a hannunka? Mai ikawo waƙar da na rubuta ta Wazobiya? Ai waƙar da na rubuta ta Wazobiya ni na ɗauki nauyinta kuma na yaɗa kuma kowa ya ji. Abba Halliru, baka iya wasan kwaikwayo ba. Baka iya wasan kwaikwayo ba sam. Da ka iya wasan kwaikwayo, da ba za ka ɗauki waƙa ka saka wacce kowa ya ji ta, kuma mutumin da ike ɗan ta'addan kuma ka bari ikama sunana ba. Ai da barin Turja za ka yi ikama sunana. Turja kaga da yake ya fi ka adalci, sai i fito ice ku nemi makamai ku kashe mu. Akan ya faɗa muku Turja ya ce na ce Hausawa su nemi makami su kare kansu. Hausawa ku nemi makami ku kare kanku. Mai adda isamu, mai takobi isamu, mai bindiga isamu. Shugaban DSS ya ce kowa ya nemi bindiga a bashi lasin. Ku je ku karɓi lasin, ku kare dukiyarku da rayukanku da gidajenku da gonakinku. A Khalid Salis, Ibrahim Mito, ɗan ta'adda Umar Hamza da la'antacce Abdallah Abdallah da ɗan cire Abba Halliru da ƙasurgumin la'antacce Bello Matawalle da kuma shashasha bigidaje ɗan iska Salaman Dalon, na fi ƙarfinku. Na duk waɗanda Abba Halliru yi musu manshin ga su nan a gurina. Dukanku ina sane da ku. Na fi ƙarfinku, ni da hujja nake aiki. Waɗanda suke ɗaura gindin ta'addanci ba Hausawa ba ne. Bahaushe baya ta'addanci. Bahaushe zai sai bindiga ikara kansa. Bahaushe ba zai zaɓi Bafulatani ba.
Bahaushe ba zai auri mace ba Fulatana ba, Bahaushe zai saki ba Fulatana, Bahaushe ba zai bi ba Fulatani sallah ba, Bahaushe ba zai amince da ba Fulatani ba a kowanne mataki. Bahaushe ba shi da miki, ba shi da miki a duniya sai ba Fulatani. Shehin malami, suwa suke ɗaura gindin ta'addanci? Faɗa Abba Halliru.
Nan da ya wuce, bayan ya kira shi yana hira da shi, da yake shi ya iya tambaya, sai ce wai me yasa ba ku wannan ta'addanci kudancin Najeriya? Sai ce to kudancin Najeriya ba mu da wani babba wanda muke da alaka da shi wanda ka sponsorin ɗinmu, ba mu da wani ɗan siyasa wanda in ta ɓaci mu kira shi.
Me isa kusan arewa 'yan uwanku cikin arewa nan kuka fi wato yin abubuwan da kuke yi?
Me yasa arewa kuke yin su? To kudu wani babba ya bamu daman.
Kace?
Ya ce kudancin kudu can kudu. Ne babba muke mu'amala da shi wanda ya bamu dama mu je mu yi ta'addanci mu. Ai ba mu da manya wanda muka bari. Ce ba a kudancin kudu. Ai ba mu da babba ko dan siyasa ko wani babba wanda muka mu'amala da shi wanda zai ba mu dama mu je mu yi ta'addancin mu ɓangaren matsalar mu da ko me ma ya faru da mu. Ba mu da mu kira shi, ba mu da shi.
Ashe kenan suna da 'yan siyasa arewacin Najeriya waɗanda ka taimaka musu ko ba su da?
Abba Halliru, kaji wannan daga bakin ɗan ta'adda. Na faɗa na ce 'yan ta'adda ku ne na cikin gari Abba Halliru. Su Balla Matawalle, su Nuhu Ribadu, kun gane ko? Su Kwankwaso, su Abba Gida Gida, su Dikko Raɗɗa, su Atiku Abubakar, su Badaru Abubakar, su Sa'adu Sarkin Fulanin Sokoto. Su ne 'yan ta'adda, su suke ɗaura gindin ta'addanci. Kun ji 'yan siyasar Fulani su suke ɗaura gindin ta'addancin. To kuma sarakuna fa, Mahadi Shehu, ba ni labari.
Ni abin da ya bani tsoro shine akwai report ɗin da aka ba da na Zamfara. Report. Kuma wallahi ina da shi. Kuma na karanta. In kana neman babban tashi hankali ka karanta report ɗin nan. Report ɗin abin da yake cewa da wani suna aka faɗa, da sarki wani, da sarki wane, da sarki wane, da hakimi wane, da hakimi wane, da dagaci wane, da saurayi wane, da budurwa wanci, da ma'aikacin gwamnati wane, da ɗan majalisa wane, wallahi sunansa aka faɗa. Dukkan su suna da hannu dumu-dumu, suna da alaƙa dumu-dumu, suna da rawar da suke taka dumu-dumu wajen ta'addanci a Zamfara. Amma ga rahoton nan, waɗanda suka jagoranci rahoton nan manya-manyan jami'an tsaro ne wanda suka yi ritaya da gogaggun ma'aikatan gwamnati. Amma abin mamaki, har yanzu rahoton nan an kasa fito da shi fili, an kasa ƙaddamar da hukuncin da ya kamata a ƙaddamar. Shi ya sa ga Zamfara nan gwammajiya da yau. Kullum gwammajiya da yau. Ka mahaukaci aka ce mahaukaci ka warke, ya ce eh ina nan amma kamar jiya. Shi ke faruwa a Zamfara. Shi ke faruwa a jihohi daban-daban.
Za ku saurari waƙar ƙaryar ku Fulani wanda ta ɗauki nauyi uwar 'yan gwagwarmayar Hausawa Kaltum Alif Bajitami. Ku sha sauraro lafiya. Mun gane, mun gane ƙaryar ku Fulani, yaudarar da kuke yi ko waƙoƙin ku Hausawa ba mu yarda.
Mun gane, mun gane ƙaryar ku Fulani, yaudarar da kuke yi har waƙoƙin ku Hausawa ba mu yarda.
Fulani ba mu ba ku don kun ci amana, aminci muka nuna muku sai kuka yi barna. Dama halin ku ne ‘ya'ya na baranda, kalmar Hausa Fulani wannan yaudara ce.
Mun gane, mun gane ƙaryar ku Fulani, yaudarar da kuke yi har waƙoƙin ku Hausawa ba mu yarda.
Sabu sabu kar ku manta da tarihin baya, mu ne muka goya ku mun ba ku amanna. Karamci na Bahaushe shi ne mai mana Hausawa ba za mu sake lamuncewa ba. Jikokin tsohon da
Waƙoƙin ku Hausawa ba mu yarda.
Ƙarya fure take ba ta ‘ya'ya, Allah ya wadaran ‘ya'yan banza. Fulani kun ci amanar mu, ba za mu sake lamuncewa ba.
Ƙarya fure take ba ta ƴaƴa, Allah ya wadaran ƴaƴan banza. Fulani kun ci amanar mu, ba za mu ƙara lamuncewa ba.
Mutum idan kuma ya manta.
Fure take ba ta ƴaƴa, Allah ya wadaran ƴaƴan banza. Fulani kun ci adam mu namu ne mu Hausawa. Mu tsara Fulani a cikin duk jinsin mu.
Ina 'yan sa kai a ƙasa sai ku fitowa. Ina sojoji na ƙasa mu yi haɗewa. Mu zaga cikin dazuka mu yo dubawa. Da mun ga su Bello mu buɗe wuta kansu.
Al'adun mu namu ne mu Hausawa. Mu tsara Fulani a cikin duk jinsin mu.
Asirin ku Fulani a yau ai ya tono. Kuna ƙaryan addini kuna ta kashe mu. Zuwa cikin masallaci kuke sheke mu. Wannan zalunci na ku bai dace ba.
Al'adun mu namu ne mu Hausawa. Mu tsara Fulani a cikin duk jinsin mu.
Har a cikin cocika kuna ta kashewa. Masallacin ibada kuna ƙonawa. Mu daina fakewa.
Zaratanmu, fito mu kwato hakkinmu. Mai guri ya zo, mai tabarma ya naɗe 'ya'yan Hausawa. Ku zo mu je mu kwato hakkinmu. Gidajenku, gonakinku, mutuncinku, wasa ne.
Waƙin neman ƴaƴancin.
Wacce ta rubuta kuma ta ɗauki nauyi, Kultum Alumbe Jitami, uwar 'yan gwagwarmaya.
Ku fa daban kuke, mu fa daban muke. Ku fa daban kuke, mu fa daban muke.
Mu fa daban kuke, mu fa daban muke.
Ku fa ta'addanci ne kuke, mu ko zaman lafiya samarin neman 'yancin Hausa. Me yasa kuke jin kunya?
Ku kiran
sunanku sai kun haɗa da sunan Hausa.
Mu fa daban kuke, mu fa daban muke. Waƙin neman ƴaƴancin Hausa.
A gane. Kyakkyanin su.
Abba Halliru, za a ci gaba da gashi. Kun haɗa muryoyi kun ce na zama kafura, bai karɓu ba. Ka fito ka ce na ci zagi sahabbai, bai karɓu ba. Yanzu kuma ka fito da makamai. Ai mutane ba mahaukata ba ne. A ci gaba da gashi. Zan ci gaba da tozarta ku da kuma ƙaryata ku da hujja da dalili. Ku 'yan ta'adda ne. Kuma wallahi tallahi billahi lazi la ilaha illa huwa sai kun fice daga ƙasar Hausa. Buhari shine shugaban ƙasa ba Fulatani na ƙarshe a ƙasar nan. Matasan Hausawa, a daina sallah a bayan malaman Fulani, a saki matan Fulani, a daina auren matan Fulani, a daina ganin darajar sarakunan Fulani domin 'yan ta'adda ne. Kun ji da kunnenku, su suka ɗaura gindin kisanmu da ake. Abinda Fulani suke so a gurinmu, so suke su ruguje mu, su rushe mu, su goge tarihinmu. Abba Halliru, lokacin da Yahuza Getso ya ce zai sare kaina, ban ji tsoro ba, bare kai da ka fito daga wani Bafulatani daga Sudan. Kana tsammanin zan ji tsoro? Ka ji fa abin da Yahuza Getso ya ce, Dr. Yahuza Getso, ɗan hannun damar Rabi'u Musa Kwankwaso. Anya, za ku iya tsorata ni?
In yau kin ce kule mun ce miki ca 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 cas, kuma ki sani wallahi ko mutuwa muka yi mun ɗora 'ya'yanmu akan wannan jihadin, ba za su gaza ba kuma ba za su fasa ba, kuma wallahi ba za ki nasara ba. Kuma in Allah ya yarda sai mun ganki a wulakanci, da izinin Allah sai mun kai ga yanda za a saro kanki mu yawo da shi a gari, za ki ga wulakanci. Ki ci gaba da mu da ke shege ka fasa.
Shege ka fasa da ni da ku. Wannan yanzu aka fara, ku kuma matasa kowa ya nemi bindiga ya kare kansa kamar yadda dokan Najeriya ta ba ku dama. Shugaban DSS ya ce kowa ya nemi bindiga a bahi lasin don ya kare kansa. Ku ji maganar da hukumar mu ta faɗa. Ku bi.
Mu wallahi abin da muka ce kowa ya sai bindiga ya kare kai ne. Duk wanda ya ce ma ai har zuka mutane na su yi tashin hankali, ka ce ba za mu gane haka ba sai radda an ka ɗau uwarka ba kai tashin hankali ba. Wallahi ka mutu ya yi sauƙi, ka mutu cikin izza ya yi rayuwa cikin kaskanci. A zo a bambasa gidanka, a zo a yi raping ɗin matarka, a ɗauki 'ya'yanka, a wuce. Abin da aka wa mutane arewacin Najeriya kenan. Kuma mun faɗa cewa 'yan ta'addar ga wallahi turuzzan birni sun fi turuzzan daji matsala.
Tabbas turazan binni sun fi turazan daji matsala. Su Abba Halliru, su Abdallah Abdallah Jauro ɗan Fulani, su Rabi'u Musa Kwankwaso, su Atiku Abubakar, su Sa'adu Sarkin Fulanin Sokoto, su ‘'Yan Rufa'i, su duka wa'annan 'yan ta'adda su ne turaza na gaskiya, wa'ancan makasa ne.
Yi su zama hadari don su suna nan saka cikin mutane. Wannan sako na nika isuwa saboda turuzzan birni wallahi duk hanyar da suka bi a kashe Murtala Bello sun bi, kuma Allah bai kare Murtala Bello ba. Abinda nika so in faɗa muku, sun bi duk abin da suka bi, duk hanyar da sun cimma burin su, wallahi wayuwar garin yau sai dai a faɗa muku cewa Murtala Bello na cikin kabari. Wallahi daren jiya sai da sun ka tura mai 'yan ta'adda. Amma 'yan ta'addar za su faɗa musu yaya Murtala Bello ya yi da su.
To kun ji. Saboda haka Hausawa, kowa i nemi makami i kare kansa. Suna baƙin ciki an kashe babban ɗansa, ɗan gidan Aleru an kashe shi da zarata 'yan ta'adda mutane 10. Allah idafa wa sojojin Najeriya. Ni na fi ƙarfinku, idan kuna tsammanin za ku iya rufe min baki, ƙarya kake Abba Halliru, ƙarya kake yi Khalid Salis, ƙarya kake Ibrahim Mito, ƙarya kake Ali Umar, ƙarya kake ɗan ta'adda, ƙarya kuke yi Miyetti Allah, na fi ƙarfinku. Ku kuma Hausawa, wallahi kusan ciwon kanku, kusan a duniya ba mu da mikiya sai Fulani. Ku ba abin da shugaban DSS ya faɗa muku, ku nemi bindiga. Ku nemi bindiga, ana faɗa muku ba wasa ba ne abin.
An ce ku sai bindigogi, ka raba gidanka duk wallahi ka sai bindiga. In kwamishinan 'yan sanda ya tambaye ka, tambaye shi ina Turji ya sau. Ina Turji ya sau tashi. Don haka wannan bakin ciki na, wannan abin damuwa na shine yake cewa balkana in ji jadiran fa wa ajaba min jiddi haula'i fi ba'dihim wa basharikum an haqqikum, da lalace ku ga haƙƙin ku ba kwa ma iya kwatan haƙƙin ku, shine wa basharikum an haqqikum fa kun halakum hina sirtum garan yurba tir da ku da kun ka zama target abin koyon halbi. Duk wanda ya so bindiga ce da ku yake koyon halbi, don haka ya halbe ka ba a komi. Jibi yan siyasa su ce ai an yi magana da wane, an shirya da shi, don haka shikenan an kashe banza. Mutumin da ya zo ya ɗau kuɗi ya kwanta da ita, ya yi zina da ita, ya kama babanka an ka bashi kuɗi, bayan an bashi kuɗi ya kashe ubanka, wani ƙaton banza ya zo ya ce ya yi sulhu da shi. Wani irin sulhu na ɗan ta'adda na riƙe da makamai.
Don haka kowa ya nemi bindiga. Hausawa, kowa ya nemi bindiga. Ku nemi bindiga ku kare kanku. Ba mu da mafita. Ɗan Miyetti Allah, ni na fi ƙarfinku. Waɗanda suke ta'addanci su ne Fulani. Su ne Fulani, ba waɗansu ba.
Sannan abu na gaba da ke nuna ba 'yan sa kai ba ne, yanzu zan tambaye ku kunan da tare da ni. Wace hanya nan dai Northern Nigeria nan ne banditry ya yi kamari ko? Da yake yanzu ya watsa ko ina ma, amma dai nan a asali ne. To wace hanya kun ka sai 'yan sa kai sun tare suna satan mutane? Wace hanya?
Babu.
'Yan sa kai ba Fulanin daji ba, 'yan sa kai. Wace hanya ta wani gari kun ka sai 'yan sa kai sun tare suna kama mutane?
Babu, shehin malami.
Eh? Babu. Suwa an ka sani da taron hanya suna kama mutane?
Fulani.
Fulani. To cikin maganar sun ka ce sai mun hana ma Bello ya ba yawo Najeriya. Ni ce to shi ya nuna ba 'yan sa kai ba ne. Don 'yan sa kai ba su hana ma kowa yawo ba, su ke hana yawo? Fulani, don suka taron hanya, su ne barayi, su ne bandits, su ne kidnappers, su ne armed robbers, su ne murderers, su ne rapers, su kama mata su yi raping ɗin mata, duk su ne. Wai ba Fulata ne adda wannan kirarin. Kai, Fulanci ya yi ƙasa.
Za ku
Saurari waƙar Wazobia, Hausa, Ibo, Yoruba, Middle Belta da sauran ƙabilun ƙasar Najeriya, kai har da Afirka gabaki ɗaya, wanda ta ɗau nauyin wannan waƙa, Kaltum Alim Bajitani. A sha sauraro lafiya.
Wazobiya, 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 ƙasa ta yau daidai. Hausa, Ibo, ƙabilun duk namu ne, sai mun kori Fulani.
Najeriyar mu ta ɗauko saiti, sai mun kori Fulani. Hausa, Ibo, Yaroba, Wazobiya, Wazobiya.
Najeriyar mu ta ɗauko saiti, sai mun kori Fulani. Hausa, Ibo, Yoruba, Wazobiya, Wazobiya.
Waƙa a yau zan fara kan 'yan tsiya, taro na tsintsiya ne gayyar tsiya. Burin su raba kayan Najeriya, amma ilahu ya wargaza 'yan tsiya.
Najeriyar mu ta ɗauko saiti, sai mun kori Fulani. Hausa, Ibo, Yoruba, Wazobiya, Wazobiya.
Yanzu ƙasar mu ta gyaru a gaskiya, domin mulki ya bar hannun su mujiya. Ku fito Ibo, Yarbawan Najeriya, Hausawa ku zo mu kore 'yan tsiya.
Najeriyar mu ta ɗauko saiti, sai mun kori Fulani. Hausa, Ibo, Yoruba, Wazobiya, Wazobiya.
Mun shaida Fulani ku ne 'yan uba, fanni na cin amana ba a kai ku ba. Kun haddasa husuma ba fargaba, Hausa, Ibo, Yaraba, mun yau Allah ya isa.
Najeriyar mu ta ɗauko saiti, sai mun kori Fulani. Hausa, Ibo, Yoruba, Wazobiya, Wazobiya.
Kaltum Alim Baji ta mi a gaida ke, fannin gwagwarmaya babu kamar yake. Kishin Hausawa ba ta bukar yake, Kaltum Alim Baji ta mi min yau jinjina.
Najeriyar mu ta ɗauko saiti, sai mun kori Fulani. Hausa, Ibo, Yoruba, Wazobiya, Wazobiya.
Mun bai wa Fulani notice ‘yan ƙasa ta, mun bai wa Fulani notice da su ficewa.
Mun bai wa Fulani notice ‘yan ƙasa ta, mun bai wa Fulani notice don su ficewa.
Hausa, Ibo, Yarbawa,
Taho mu haɗewa,
mu ƙaurace ma ‘yan iska,
mu kori Fulani,
dan sun ci amanar mu.
ƙungiyar ta'adda.
Hausa, Ibo, Yarbawa, sai mu yi kulawa.
Mun bai wa Fulani notice ‘yan ƙasa ta, mun bai wa Fulani notice da su ficewa.
Gayya na Fulanin nan
Taho mu haɗewa,
sun kashe mu sun ƙona,
mu kori Fulani,
mu ba za mu yafe ba.
ƙungiyar ta'adda.
Sai mun yi fito na fito da ‘yan ta'adda.
Mun bai wa Fulani notice ‘yan ƙasa ta, mun bai wa Fulani notice da su ficewa.
Ina ‘yan Middle Belt,
Ku taho mu haɗewa,
mu da ku ba bambanci,
mu kori Fulani,
kuma kori Fulanin nan.
ƙungiyar ta'adda.
Ga Aleru ga Turji ƙungiyar ta'adda.
Mun bai wa Fulani notice ‘yan ƙasa ta, mun bai wa Fulani notice da su ficewa.
Hausawa mu haɗe kanmu,
Ku taho mu haɗewa,
Inyamurai mu haɗe kanmu.
mu kori Fulani,
Yarbawan mu sun gane
ƙungiyar ta'adda.
matsala ta ƙasa ta mu bai wuce Fulani.
Mun bai wa Fulani notice ‘yan ƙasa ta, mun bai wa Fulani notice da su ficewa.
Ya zama wajibi ne ku fice, ku fice daga ƙasarmu, Hausa, Ibo da Yarbawa da 'yan Middle Belta, ku taho mu haɗa kai, mu kori maƙiyanmu, maƙiyan ƙasarmu wanda ba sa son mu zauna lafiya. Fulani mu da ku mun sani ba wata ƙauna, dan kun ci amanar ƙasa ba mu yafe ba.
Fulani mu da ku mun sani ba wata ƙauna, dan kun ci amanar ƙasa ba mu yafe ba.
Fulani yanzu Dai mu da ku ba sasanci, dan kun sha a nono harkar ha'inci. Kakanku yana can, ai yana ta girba, zaluncin da ya shuka shi yake ta girba.
Fulani mu da ku mun sani ba wata ƙauna, dan kun ci amanar ƙasa ba mu yafe ba.
Hausa, Ibo, Yarbawa, mu jaddada ƙauna, jikokin 'yan iska sai sun yi ficewa. Mu tassake ya 'yan iska. Kuje! Ku bar ƙasar da mun kore sai kun yi ficewa.
Fulani mu da ku mun sani ba wata ƙauna, dan kun ci amanar ƙasa ba mu yafe ba.